بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wata mai alfarma, watan Ramadana. Cikin wannan bidiyo ɗin yau ina so in gaya muku wasu applications guda biyu wanda za su zama maka abokin tafiya a cikin wannan wata mai albarka. Application na farko shine Ashafi'a. Ashafi'a wani application ne da za ka iya sauke shi daga Play Store, amma duk da haka zan bar links a ƙasa domin ka yi downloading in kana so. Wani application ɗin me yake yi a cikin waya? Shi wannan application ɗin, duk lokacin da ka buɗe wayarka, ka buɗe screen ɗin wayarka, wayarka automatically za ta yi salati zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kamar haka. Ga application ɗin nan ku gani.
اللهم صل على نبينا محمد.
Application na biyu shine Nakhtim, ma'ana kammalawa. Wannan application ɗin me yake yi? Idan ka sauke wannan manhaja ɗin a cikin wayarka, so zai zamanto duk lokacin da ka buɗe manhajar wayarka, aya ɗaya ta Alkur'ani za ta fara bayyana kafin ka aiwatar da komai, har sai ka karanta ta, sannan kuma sai ka ci gaba da al'amuranka. Kuna sane da cewar wannan wata ne na Alkur'ani, sai ka duba ka ga shin sau nawa kake buɗe wayarka? Abinda masana suka yi bincike ya nuna cewa kowane mutum ɗaya averagely yana buɗe wayarsa so 200 a rana. To kwatanta da cewar ka karanta aya 200 a kullum. Masha Allahu, kaga kenan an amfana. Domin samun irin wayannan abubuwan a nan gaba, ka danna subscribe button. Bayan haka, a taƙaice wayannan applications guda biyu za ka iya samun su a cikin description ɗina a nan ƙasa. Ka duba, za ka ga link da ka danna zai kai ka inda za ka yi downloading ɗinsu. Free ne, babu ko kwabanka. A sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum.